Malam bawa, ni ka gani ka gudu ke.
A'a, ina fa mara ta daure na tafi fitsari. Ai bai kamata in saki mara ta a nan gefen hanya ba, kowa na wucewa yana gani na.
Ina fatan komai maka daidai saboda in ka faɗa na gamsu.
A to kuma wannan uban yarinya da ya ce ka je tukun domin ku ido biyu da shi, ka gan shi ya ganka ya gamsu da kai ka gamsu da shi.
In ba haka ba kuma fa?
To sai dai in je in jiyo.
To ka je ka jiyo din.
To shikenan.
Ya kuma leƙen me yake? Leƙen me yake?
'Yan shara-shara na ji na fito zan kira su zo zuban min da shara.
To saboda Allah, 'yan shara-shara ke kike kira su ko ni nake kira su na ja su?
Malam, kai dai baka gajiya da magana. Kullum daga wannan sai wancan, daga wannan sai wancan. Kar ka sararawa man.
Ni kina bani mamaki. Wato sai ki laifin zuba miki idanu ko?
To, malam, ita rayuwa ta duniya sai a hankali. Komai faɗan haƙuri ne. Eh, ka riƙa haƙuri, ka riƙa haƙuri. Fi sabilillahi.
Ƙarshen dai leƙen kenan. Maganar yarinya ne ke leƙa ko kike nema?
To, malam, to, in ban duba ta ba ya kake so in yi?
To amma duk abin da yarinyar nan za ta yi ɗaurin gindinki. Duk abin da za ta yi ɗaurin gindinki. Haka fa kwanakin ba fa yarinyar nan fita fita ta bar gidan nan. Kwana da kwanaki ban ga yarinyar nan ba. Ta dawo gidan nan baki gaya mun ga abin da ya faru ba. A'a, yarinyar nan gida gurin wani ta je ko gurin wance ta je, ba wani bayani. Kun mai da ni so koma a gida. Sai abin da kuka dama saboda ke kika haife ta ko?
To suna makaranta.
To shikenan.
Suna makaranta, ka san in suka zauna in exam ya kusa ɗin nan suka zauna zaman hostel sai sun fi karatun, amma yaushe za a dawo gida kuma a riƙa komawa a za a koma, ai abin yana da yawa.
Wato suna makaranta.
Eh.
Gaskiya me hostel kuma?
Can wajen makarantar nasu.
A can aka je aka ajiye ta kwana da kwana da kwanaki ko tana jaraba ko?
Exam suke yi.
Suna exam ko?
Za su fara ito, kaga dole zaman hostel ai ya kama su.
To za ta ga jaraba kuwa. Za ta ga jaraba. Duk abin da ya faru ke ce musaubin abin da ya samu da yarinyar nan. Ni ban taba jin wata makaranta da aka ce an je an ɗauki yarinya an ajiye ta kwana da kwanaki tana wai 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 zaman jiran jarabawa ba.
Wai ina kika sa wayan naki? Sai faman kira nake kinki ɗaukawa? To ina jinki. Zara, wai me yasa mu ba mu taɓa rabuwa da matsala ba ne? Ok, to shikenan, ga ni ƙarasowa gida.
Ya ake ciki, ina Zaran take?
Wallahi tana gida, an ƙi barinta ta fito. Dama ne maka je ka samu Musa, don Allah ku yi san yadda za a yi dai ku zo ku turo.
Ok, to shikenan, ba matsala.
Dan Allah kai sauri.
Shikenan, ba damuwa.
To baya nan, yayi tafiya.
Ya yi nisa ne, yau zai dawo kuma?
A'a, yo tafiya kuma ai kafin ka yi ta ne kake da ita, in ka yi ta kuma ai sai yadda ta yi da kai.
In sallahu za mu bayar ko kuwa?
Kai! Me ya kawo ku nan? Me ya kawo ku nan? Wato an dawo da majalisar shaye-shayen ƙofar gidana ku? To ba zan yarda da wannan. Ba zan yarda da wannan ba. Kai dubi dan Allah wannan yaro. Kai kamar bayan beguwa. Duk sannan ƙara ganin ku a ƙofar gidan nan wallahi ku na maganin. Kai! Ku fita daga idona! Ku fita daga idona!
Ni ma fa ba kyal bane. Kuna ga ina wani aran ma aran ma, ni ma na riƙe kiyaye ne. Tashi mana.